Fathul Bari, muka kawo Umdatul Qari, muka kawo Sharhun Nawawi, muka kawo na Sharhun Nawawi na al-Imam Muslim, muka kawo ma Tuhfatul Ahwazi ta sharhin wannan ta sharhin Sahihul Jami' na Imam Tirmidhi, muka kawo ma Al-Muhalla bil Asar, muka kawo malamin na kuma Al-Muharrar Ibn Taymiyyah. Mu da muka kawo su baka muna hujja da Shaukani, dan Shaukani ma Zaidi na, ko mazhaba ce bata inganta ba, mazhabar Zaidi ba kama taba sanin haka nan ba, ka daɗe kana hujja da shi. To yau mun ɗaruruwan shekaru da wucewa, to mun wuce a kawo muna wani yamuci ko wata tangarɗe a cikin harka ta addinin musulunci ta karatu. Mun wuce haka nan. Gin muke wallahi, da ka jinjina kana jin wallahi ba wannan wasa muke ba. Ɗaliban Madrasatul Malikiya sun fi ƙarfin haka nan gaba ɗaya. Kowane ɗalibi wallahi ka jinjina, ni na taɓa ɗan ma inda zan haɗuwa da shi, duk inda na haɗu da shi, shi wannan almajirin da limamin nan, duk inda na haɗu da shi limamin ƙarfe 9, sai na mai tambayoyin ga, sai ya bani amsan malaman ga, ko ya faɗa mana malaman da ya dogara da su waɗanda sun haka su, ya kawo mana malami guda. In dai karatu na, to a tsaya a yi karatu na gaskiya. Babu kamar ɗaliban Madrasatul Malikiya ga ilimin hadisi. Ba a yi muna burga ta ilimin hadisi, babu illar da ba mu sani, babu matsalar da ba mu sani ba cikin ilimin hadisi. Alhamdulillah, babu littafin ilimin hadisin da ba mu karanta ba wajen malam, tun daga Baiquniya har Misbahu Rawi, har Alfiyatul Suyuti, har Alfiyatul Iraqi, har kai har Alfiyatul Iraqi, har mi har Tadribur Rawi. Babu ko malamin ku wanda ka iya karantar da Tadribur Rawi na al-Imam Suyuti, har shi mun karanta wurin malam. In faɗa ma abubuwan da baka sani ba. Abu na ƙarshe da zan rufewa da shi a cikin wannan nukuɗar tashi, ya ban mamaki kwarai-kwarai da gaske. Na yi mamaki a samu ɗalibi na ilimi ya karanto hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin da yake hadisin nan yana da isnadi har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Imam Bukhari ya rawaito shi, al-Imam Muslim ya rawaito, wai ya rantsi da Allah, ya yi rantsuwar kafara, ya ce wallahi ba magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ba. Wani hadisi nake nufi? Maganar da malam yayi akan yana kiransu su haɗa kai, kada su kawo abin da zai kawo tarwacewa kanun al'ummar musulmi. Sai malam ya buga musu misali, ya ce akwai hadisi na Sayyidina Abu Huraira. Hadisin da Sayyidina Abu Huraira, Abu Huraira ya kasance yana wanke hannuwansa har zuwa nan ga damatsansa, kuma kasance in ya zo waje wanke kafafu har zuwa ga kwabrinsa. Mala ya ce yana yi shi kaɗai saboda kada ya kawo abin da zai kawo saɓani, ko kuma mutane su ga an kawo wani sabon abu, ya zancewa haɗin kan addini, haɗin kan musulmai ya samu matsala ko ya samu tangarɗa. Ana barin abu ko ya halalta, ana barin abu ko ya halalta a yi shi ga addini, in dai aka ga zai kawo tarwacewa kan al'ummar musulmi, to ana barin shi. Malam ya kawo musu, ya ba su shawara, ya ce saboda wannan hadisin gashi shine hujja. Don haka yana yin ba su shawara cewa kar su yi wannan sallar ta Juma'a, su bar ta, kar su yi ta, saboda za ta kawo rabuwar kan al'ummar musulmi. Da shi wannan almajirin limamin ƙarfe 9 da ya zo yana son ya ɗauko wannan maganar ta malam, wai sai ya ce da ban mamaki a samu malamin hadisi ya karanta wannan, sai ya ce wannan gaba ɗaya bai inganta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi rantsuwar kafara, ya ce wallahi ba magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ta baya. To kada ya ce mu yi mai ƙarya, bari mu kunna shi kowa ya ji.
Bai sani ba. Kusa abin da ya ce, abin da yake cewa yan abu na kawo tashin hankali, ai akwai hadisin Abu Huraira. Abu Huraira ya kawo hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ummati yad'una yawmal qiyama gurran muhajjalina min asari lodo. Lallai al'umma ta za a tayar da su ranar alqiyama gurran muhajjalina min asari lodo, suna masu hasken fuskoki, suna masu hasken gaɓoɓi saboda gurabu na arwalla. Sai ya ce, sai manzon Allah ya ce fa man istada minkum an yudila gurratuhu falyaf'al. Duk wanda adda ikon ya tsawaitar da gurra ce haske ne ya aikata. Nice na rance da Allah wannan magana ba manzon Allah ya ta ba. Mu daraja ta a cikin hadisi, in baka sani ba ka koma ka yi bahasi. Sun ce malamin hadisi haka, ashe ba ka gane komai ba.
To sai mun gwada ma, za mu gwada mai mu da ɗaliban malam, ɗaliban ɗaliban malam, mun san hadisi, kuma wannan hadisin wallahi shi ku ƙarya shi kai, ba mudaraji bane. Ƙarya shi kai, ba mudaraji bane, kuma sai ya hidda kafara. Ce wanda ya rantsa da Allah wannan hadisin ba magana Annabi sallallahu alaihi wasallam bace. To ɗayan biyu, in ma ya faɗi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai faɗi ba, in ma ya ƙaryata hadisin da al-Imam al-Bukhari ya kawo, yana nufin akwai hadisi maudu'i a cikin Sahihul Bukhari. In ma yana nufin Sayyidina Abu Huraira, daman su bacin magabata ba komai na bagare su, in ma yana nufin Sayyidina Abu Huraira shi yaka nufi cewa yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya, to yayi wa mutane bayani.
In sayyiduna Abu Huraira ya ƙarya, in kuma al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi mawdu'i, in kuma al-Imam Muslim ya rawaito hadisi mawdu'i. Ga hadisin zan karanta mishi ya hiddo mana inda matsalar darji take. Al-Imam al-Bukhari ya kawo hadisin a cikin Bukharinsa. Idan aka diba ga mai mujalladi ɗaya, in aka diba cikin Kitabul Wudu'i babi na 3, yace babu fadlil wudu'i wal gurrul muhajjaluna min atharil wudu'i. Haka ya faɗa. Yace haddathana Yahya ibn Bukair qala haddathana Laysu an Khalid an Sa'id ibn Abi Hilal an Nu'aym al-Mujmir. Wannan Nu'aymu ana ce mishi al-Mujmir saboda mi aka mai wannan laƙabin? Yana ɗaya daga cikin waɗanda suke kunna turaren wuta a cikin masallacin Madina zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ake mai wannan laƙabin. Maula Abdullahi ibn Abbas ne. Qala yace raqitu ma Abi Huraira ala zahril masjid fatawadda. Kaji Abu Nu'aymin yace yana tare da Sayyiduna Abu Huraira, Abu Huraira yayi alwala. Faƙala ya ce inni sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul. Haƙiƙa shi Abu Hurairah ya ce mishi haƙiƙa naji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ummati yud'auna yawmal qiyamati gurran, ba gurrun ba, ba can yadda ka fassara ba, gurran muhajjalina min atharil wudu'i, faman istata'a minkum an yudila gurratahu, gurrata bin nasbi ba bin raf'i bai da ka karanta kana lalata nassin hadisi, an yudila gurratahu falyaf'al. To wannan hadisin sayyiduna Abu Huraira yace ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu. Shi a hadisi na 136 nan farko farkon Sahihul Bukhari, ka je ka duba yanzu ko da wayarka kana iya kamuwa. To ina darji yake a cikin wannan riwaya? Ina abinda an matsala bai san abinda aka ce madarji ba. Banci al-Imam al-Bukhari ya wannan riwaya wannan hadisi, shi ma al-Imam Muslim ya kawo shi a cikin littafinsa Sahihu Muslim. Al-Imam Muslim ya kulla mishi babi, yace babu istihbabi idalatil gurrati wat tahjil fil wudu'i, yace mustahabbi na. Yace haddathani Abu Kuraib Muhammad ibn al-Ala wal Qasim ibn Zakariya ibn Dinar wa Abdullah ibn Humayd qalu haddathana Khalid ibn Makhlad an Sulaiman ibn Bilal haddathani Umara al-Ansari an Nu'aym ibn Abdullah al-Mujmiri qala Nu'aym ibn Abdullah yace ra'aitu Aba Hurairata yatawaddau, naga sayyiduna Abu Huraira yana alwala, fa ghasala wajhahu, ya wanke huskate, fa asbagha alwudu'a, ya kyautatar da alwallatai, summa ghasala yadahu al-yumna, ya wanke hannun shi na dama, hatta ashra'a fil aduri, har sai da ya shiga ga damatsa, sai da ya kai yana wanke damci. Sayyiduna Abu Huraira yana alwala har ya wanke damci. Summa yadahu al-yusra, kuma ya wanke hannun shi na hagu, hatta ashra'a fil adudi, har ya shiga kuma ga damce shi ma. Summa masaha ra'sahu, sannan ya shafi kanshi, summa ghasala rijlahu al-yumna, sannan ya wanke kafar shi ta dama, summa ashra'a hatta ashra'a fi saqi, har ya kai ga kwabro. Summa ghasala rijlahu al-yusra hatta ashra'a fi saqi, ya kuma wanke kafar shi ta hagu har sai da ya shiga ita ma ga kwabro. Sun maƙala, sannan sayyiduna Abu Huraira ya ce haka za ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ya tawadda'u, haka ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana alwala. Wa ƙala sayyiduna Abu Huraira ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce antumul gurrul muhajjalun, antumul gurrul muhajjalun. Saurara, Abu Huraira ya ce Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka, antumul gurrul muhajjaluna yawmal qiyama min isbagil wudu'i. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yace faman istata'a minkum falyudil gurratahu wa tahjilahu. Sayyidina Abu Huraira a cikin Sahihu Muslim, akwai shi wurare da yawa ba wuri guda ba a cikin Muslim. Na kawo shi da isnadin shi a cikin Sahihul Bukhari, na kawo shi da isnadin shi a cikin Sahihu Muslim. A cikin Sahihu Muslim shi ma farko farkon Sahihu Muslim zaka gan shi, shine hadisi na 246 a cikin Kitabul Wudu'i. To ya ranki da Allah ya ce wannan hadisi, wannan riwayar muduraja ce, Wai mallan ya faɗe ta yace Abu kai yanzu ko cikin mafalki an ka ce ma mallan ya faɗe abu, kana cewa kai ya faɗi riwaya, kana cewa wannan riwaya ba haka take ba, wai ba a maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ba. To ka kore mu da wannan maganar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ma sayyidina Abu Hurairah zaka cewa shi yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya, daman bacin sahabbai ba wani abu na ba ga ire-iren ku. In kuma Sahihu Muslim da suka kawo da al-Imam al-Bukhari da suka kawo, in kuma su za ka ƙaryatawa, ka ce riwayoyinsu ba su inganta ba, ka ce sun kawo hadisi na ƙarya, ko kuma sun yi darji wurin da adda darji ba su yi bayani ba, sun ɓoye shi sun sa, to kai mu da wannan bayani. To me aka ce mu darjul hadisi? Bari mu baka wanga darasi. In baka san abin da aka ce ma hadisi mudraji, bari mu baka. Hadisin da aka ce ma hadisi mudraj shine hadisin da aka samu maganar sahabi ko maganar mai riwaya ta shiga cikin maganar sahabi ko maganar mai riwaya ta shiga cikin hadisi, sai shi mai riwaya a zaci wannan hadisin maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ko kuma wanda ya zo wajen riwaya sai ya zaci cewa maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mai riwaya ya samu magana ta ciki, sai ya yi riwaya da ita. Ana samun ta farkon isnadi, ana samun ta tsakiya, ana samun ta ƙarshe, ana samun ta cikin matani, ana samun ta farkon matani, ana samun ta tsakiyar matani, ana samun ta ƙarshe. Kowane muna da misali ne. Kowane in kana so ka koma karatun da mun ka gabata na Baiƙuniya, ka shiga cikin feji na karatunmu na Baiƙuniya inda ni maganar hadisi mudraji ka samu, kowane misali zaka same shi. Amma a taƙaice kowane Misbahur Rawi Mishu Abdullahi ya ce wal mudrajatu fil hadisi ma atat min ba'di alfazir ruwati tasalat. In aka ce an samu darji ga hadisi, shine a samu sashen lafuzza na masu riwaya sun shiga cikin maganar hadisi, sai a ɗauki wannan hadisin kamar maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce. To shi aka ce madarji. To wannan ba haka bane, ba magana Abu Hurairah bace, magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ce. Shi yasa al-Imam al-Iraqi yace qultu wa minhu mudrajun qabla qulib. Yace qultu wa minhu mudrajun, akwai darjin da yake qabla qulib, an yi kalbin shi. Mi an misali yace ka asbigul wudu'a wailul lil aqib, kamar irin hadisi na asbigul wudu'a, ko can shi Abdullahi ya bada misalin shi, yace wa mudrajul matni idza qulta faqat wa asbigu wa unsayhi lisanat. Wannan hadisin na asbigul wudu'a wailul lil aqabi minan nari, to shi na ya azawai wannan hadisin da mun ka kawo, ba ma babin su guda ba, ma wuri guda suke ba. Wannan hadisi kalima ta asbigul wudu'a ita ce kalima ta Sayyidina Abu Huraira. Wannan kalima ta Sayyidina Abu Huraira ita ce darji, an shigar da ita a cikin hadisi, da haka an shigar da maganar sahabi a cikin wannan riwayat, an shigar da maganar ta sai a zaci cewa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ce. To wannan shine darji. Ana samu ne ga farko isnadi, ana samu ne tsakiya ta irin can hadisin da aka rawaito daga Urwa, man masa zakarahu falyatawadda, sai ya ce nashi ijtihadi Urwa ibn Zubair, sai ya ce wa unsa yayi, har da wanda ya shahi unsa yayi. To wannan wa unsa yayi an samu ƙari darji tsakiyar isnadi, ba farko ba, ba irin nan ta Sayyidina Abu Hurairah ba, asbi gulwudu a farko an ka samu man masa zakarahu falyatawadda. Kuma akwai wani can ƙarshe inda yake cewa wa mudrajul matni idza qulta faqad wa asbigu wa unsayhi lisanad idza qulta faqad. Wannan idza qulta faqad tammat salatuka, rawin da yayi riwaya wannan hadisin da aka faɗa mishi tahiya, sai sahabin ya faɗa mishi tahiya ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana yadda aka tahiya, ya karanta mishi ita har ƙarshe. Da ya karanta mai ita har ƙarshe sai ya ce mishi wannan tahiya idza qulta zalika, in ka faɗi wannan faqartan masalatuka. Sai ya aza wannan magana haka Annabi ya ce idza qulta zalika faqartan masalatuka, sai ya ta faɗin ta, sai zan an samu darji ƙarshen isna, ƙarshen matani kenan. To ana samu darji, hanyoyi na darji yawa gare su. Ana samu a shigar da hadisi cikin hadisi, irin shi hadisin la tanafasu gaba ɗaya a shahi isnadi ne aka can fi matani la tabagadu a darajahu Ibnu Abi Maryama iz akhrajahu. Shi ma ana samu gaba ɗaya a kawo matanin hadisi cikin wuri guda a yi musu ittihadul isnad, ana samu hakan. Wannan karatu ne mai yawa wanda yake ba nan ya kamata mu yi muku shi ba, don ba za ku gane shi ba sai kun komo makaranta mun karantar da ku darji. Abinda aka ce ma darji karatu ne wanda yake mai zaman kanshi. In kana son cikakken bayani akai ne ka koma cikin pejin mu, za ka samu ko karatun mu na Baiƙuniya ko na malam ko kuma na ɗaliban malam. Ka koma ka biɗi cikakken karatun Baiƙuniya na al'imam Malam Nuruddin ta Alhausare cikin ɗaliban malam, ko kuma karatun Misbahu Rawi na shi, ko kuma Alfiyatu Suyudi ta malam da kanta, ko ma Baiƙuniya ta daidai inda ni bayani akan haka cikin peji na zaka samu wannan. Abu na ƙarshe wanda zan rufe da shi shine muhimman kira zuwa ga 'yan uwa Waɗanda suke biye da kafafen sadarwa. Waɗannan kiran suna da muhimmanci. Abin da yasa zan yi su saboda a fahimci su wane ne 'yan salafiya, ba wai na Sokoto ba, 'yan salafiyar Najeriya gaba ɗaya. Suwa aka ce ma 'yan salafiya? Abin da aka ce ma 'yan salafiyan nan su ne in bin son rayuwa, ba biye sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Za ka gansu sun daɗe suna cewa su ahlus sunna suke, su sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam suka biya. Za ka ji suna cewa sunna suke yi, amma babu wani dalili wanda ya bada cewa sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam suke yi. Wallahi yaƙar sunna suke yi. Menene hujja? Akwai wasu waƙewoyi guda uku da suka afko a cikin wannan shekarar, waɗanda za su zama dalili ga duk mai hankali ya gano cewa tabbas ba sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam suke bi ba. Wace irin waƙiya? Akwai waƙiya a sallar Juma'a da sallar Idi, haɗuwar Juma'a da Idi. Lokacin mun hito mai musu bayani, babu hadisi guda wanda ya inganta an samu sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar sallar Juma'a saboda ya sallar Idi. Suka ce sai sun bi, ko hadisi bai inganta ba sai sun yi, in sun zo Idi ba za su je Juma'a ba. Babu hadisi guda ko da'ifi inda an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da'ifi, Annabi sallallahu alaihi wasallama da yayi Idi bai Juma'a ba. Duk lafuzza cewa kai wa inna mujammi'un, mu za mu yi jam'i, za mu haɗa Idi da Juma'a. Wannan matsalar suka aje ta, suka ce za su ɗauki hadisan nan da'ifai da aka riwaito zuwa ga waɗannan sahabbai ɗin, suka jingina, suka ce lalle su za su bi waɗannan hadisan, ruhusa ce suka bi, suka aje, ba su zo Juma'a ba. Har yanzu ana biye su sallar azhar, ga waga azhar kuma ta biyu da tattaho kenan, ana biye su azhar biyu, ga azhar ga ta shekaran jiya, azhar biyu ake biye su. Aka zo matsala ta biyu, matsalar Ashura da Tasu'a. Muka karanta hadisai, babban malamin Malam Bello Kofa ya muzakira akan ranar Ashura. A cikin malam ya kawo hadisi daga Jabir ibn Abdullah. Wannan hadisin malam ya yi cikakken bayani akan riwaya ta Imam al-Baihaqi, ya ce matsayin hasanun yake saboda kasratu turuq waɗanda yake da. Wannan hadisin Jabir ibn Abdullah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yalwanta ma iyalinsa ranar Ashura, Allah maɗaukakin sarki zai yalwanta mishi sa'ira sanatihi, gaba ɗan shekara ce. Suka zo suka ce duk wanda ya cika ciki sai Allah ya mai azaba. Babu ruwansu da wannan hadisi. Suka yi ta yayatawa ta Facebook, YouTube, ko ina suka ta yayatawa duk wanda ya cika ciki sai Allah ya mai azaba. Haka suka faɗa. Suka yi ta ƙaryata wannan hadisan saboda mi bai daidai da ra'ayinsu ba. Ga hadisi mai matsayin hasanun sun bar shi bai daidai da ra'ayinsu ba, kenan ba sunna suke bi ba. Can hadisi da'ifi bai daidai, shi ya daidai da ra'ayinsu, suka aji aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka bi. Matsala ta uku ita ce wannan matsalar. Gashi duk malaman hadisi huffazu da muhaddisun sun yi cikakken bayani da fassara abin da ake nufi da abin da sahabbai ka nufi akan, kuma hadisi yana fassara hadisi, hadisin farko ya fassara hadisi na biyu. Dukkanin waɗannan bayanai in gaba ɗaya da aka yi, gaba ɗaya waɗannan bayanai ɗin da aka yi, dukkanin waɗannan bayanai ɗin gaba ɗaya da aka yi na magabata, wai ba shi a fahimta su ba, fahimtar ra'ayinsu za su bi saboda ba sunna suka bi ba. Haka kuma muka yi da su a lokacin tasbaha, suna yayatawa duk wanda ka gani da tasbaha dan bid'a na, bata inganta ba da sunna. Babban malamin Malam Bello Kofa ya rubuta Ta'jilul Manfa'a, gaugautar da amfani, ala jawazi addi tasbihi bil misbaha, akan halaccin alisa bayin tasbihi da asubh tasbaha. To wannan littafin da malam yayi ya game duniya. Akwai wani malam Shu'aibu Giya da muna magana da shi, yace wala Saudiya ya samu littafin nan, Saudiya yana Makka, wala yace wannan littafin shi an mafarin ya bidi ya san wane ne Mallam Bello Kofa. Duk shekara daga jihar Bauchi sai ya tona ya kawo mallam ziyara. Wannan littafin mun yi ta faɗa musu tun ba a rubuta littafin ba, kar ka ga mutum yana jin tasbaha ce ka ce mishi bai inganta ba ga sunna. Aka kawo musu riwayoyi da su sai da Aisha, su sai da Abu Huraira, ga suna ta lissafin tasbihin su bil hasa da bin nawat, ƴaƴan dabino, duka aka ta kawo musu. Suka ce su dai ba za su yarda ba, suna nan ra'ayinsu wannan abin bid'a ne. Duk wata fahimta da sun ka ɗauko, haka suka ɗauko fahimta Allah na sama. Sai da nan Sokoto kaɗan su kawo mana bala'i, da can jihar Gombe an ka ɗauko wani haya yadda hona ya ce duk wanda ya ce Allah bai sama, la makana lahu, ko ɗan kokowa ya yi shi sanin Allah. Da wa yake? Shehu Usmanu da ya ce la makana lahu cikin usuluddin, da shi yake. Rigima ta kace me Allah ya sa al-Imam Malam Nuruddin na ta'ala Hausa da lokacin ya mai cikakken raddi, Ya mai san musu raddi da martani. Ina tuna ciki malla ya ce duk wanda ko Fir'auna ya yi sanin Allah, wanda ya ce Allah na sama ko Fir'auna ya yi dan Fir'auna cewa ya la'alli wataƙila ya ce a gina mai bene, ya ce kila in an gina shi, ya ce la'alli attalihu ila ilahi Musa, kila in leko ubangijin Musa, ya ce kila. Su kuma ga sun ce tabbas yana nan sama. To lallai an ka dibi wata huska ko Fir'auna ya yi su dan shi bai ta haƙiƙi ba. Aka yi musu duk cikakken bayani akan tafiyan magabata, su dawo su bi tafiyan magabata, wannan ba tafarkin sunna ba ne kun ba tafarkin gaskiya ba ne. Suka ce a'a, su dai abin da suke bi abin da ya daidai da ra'ayinsu. To abin da ɗaya a fazalaka wadda mutane za su fahimta da natijar da nukta wadda za a fahimta a nan shine ba sunna suke bi ba bisa gaskiya, ba tahiyar magabata suke bi ba, tahiyar ra'ayinsu suke bi. Babu wani hadisi wanda za su yi amfani da shi ko a cikin Sahihul Bukhari ya zo ko a cikin Sahihu Muslim, tunda har ga ya an samu hadisi cikin Muslim suna cewa hadisin ba magana Annabi sallallahu alaihi wasallam bace. Ga hadisai an samu cikin Sahihul Bukhari suna ƙaryatawa, ga su duk da tarjamar da Imam Bukhari ya ba su yarda da ita bar shi da Amirul Mu'minin na hadisi. Duk gaba ɗaya waɗannan abubuwan sun nuna cewa ba sunna suka bi ba, son rayuwarsu suka bi. Da hakan ga mutane su guje su, su guji bin su. Dan makahina sun ka ci kuma mota kuma direban su makafu cikin rami an kai, kana jin kanka wala barzahu ɗaya ana baka kashi. Dan haka su guje su. Saƙon da zan ba su guda biyu zuwa gare su, su in salafiya da waɗanda duk adda ire-iren waɗannan ra'ayin na kawo rigingimu addinin musulunci. Saƙo na farko, su koma makaranta domin su yi karatu na haƙiƙa, musamman munan waɗannan makwabtan namu su limamin ƙarfe 9 da su Ibn Rawiya, shirye muke mu yi musu registration Madrasatul Malikiya ƙofar Atiku, a ɗauke su karatu, a ba su karatu, su san suna, su fahimci sunna, su fahimci hadisi, su karanci ilimin hadisi, saboda su amfanar da waɗanda suke tare da su. Ba fatar mu kullum su yi ta zama cikin ɓata ba. Mu abin da muka so koyo shi mutane su shiryu, wanda a ɓatacce ya shiryu, wanda a kafiri ya shigo addinin musulunci, mu shi a fatan mu. Da haka shirye muke mu ba su karatu, kuma shirye muke mu kai su makarantar mu, babban malamin mu ya ba su karatu, ko ba su yi gare mu ba su kai su to za mu kai su wajen malam. Kuma registration kyauta, yadda malam yake ba da karatu kyauta kowace rana. Kullum malam ƙarfe 9 yana makarantar Muhammadu Gwandu, Malam Muhammadu Gwandu rahimahullah. Daga ƙarfe 9 sai ƙarfe 1 malam ya koma gida. Daga ƙarfe 3 yana karantar suwar zaure kuma a nan gida ne sai sallar isha'i. Ko an yi magariba ci gaba aka sai sallar isha'i kullum, bancin ranar Talata. To ranar Talata nan mi malam yake yi? Ita kuma ranar Talata nan ita ce malam yake yin Sahihul Bukhari da dare da Alfiyatul Iraqi, wadda tun bai kuniya mun ka faro. Da sahe ko malam yayi Mukhtasarul Khalil da Tuhfatul Hukamiya. Su ma dawo su karanci fiqh, su san shari'a, su iya sallah. Su dawo za mu meshe su wallahi su koyi sallah ƙwarai, kuma za mu karɓe su. Abu na gaba, baicin wannan, ranar Alhamis da Juma'a akwai karatukan da malam yake da dare, da dare ake yin su bayan isha'i. Sannan ranar Juma'a a lajnatul muzakara wadda ake yi lajana ta gidanmu, malam yana zuwa ya karantar da littattafai. Mun yi tun da Baikuniya har Alfiyatul Iraqi gare shi. Mun yi littattafan Shehu su Hisnul Afhami, su Shamsu Zahira na Shehu Abdullahi, ai littattafan Shehu ba su lissafuwa a wannan makarantar. Yanzu haka malam Sirajul Bukhari yake yi na Shehu Abdullahi ibn Fodiyo. Ya su dawo a ba su karatu. Malam shirye yake kullum karantar su shi kai kyauta zai karanta shi su fi sabilillahi, saboda su dawo bisa ga shirya. Wannan sako na farko da ke basu. Sako na ƙarshe da nake basuwa zuwa gare su shine su dawo su bar aikatar da duk wani abu wanda zai kawo tarwacewa kanun addinin musulunci. Wannan zamani ya wuce, ba zamani ne wanda muke ciki na cewa a kawo abin da zai kawo rudani har al'ummar musulmai su kama jayayya tsakaninsu wa junansu, suna saɓani, wala babu sallaka, wala akwai sallaka, wala na yi masallacin ƙarfe 9, wala da ni dawo na ranka sallah. Ire-iren waɗannan abubuwan duk bai dace a ce wasu sun assasa su ba, sun kawo abubuwan da za su kawo jama'a rudani. Musulunci, addinin musulunci yana cikin wani hali yanzu a cikin duniya. Muna cikin halin da yake ƙarfi muke nema, ba wai raguwar ƙarfi ba. Muna so mu samu haɗin kai, a zamo al'umma guda, a samu wahadatu saf, a samu haɗin kai, saboda kada maƙiya addinin musulunci su samu shigowa cikin musulmi na makirci. Wannan shine risala ta ƙarshe da muke basu. Su daina kawo, su daina kawo, su daina kawo duk wani abu wanda zai kawo tarwacewa kanun addinin musulmai, su mai da hankalinsu wurin kawo haɗin kan addinin musulunci. Abu na ƙarshe wanda zan kira shine ƙorafi. Wannan ƙorafi ba na wane ni kaɗai, Ƙorafi ne da 'yan uwana ɗalibai da dukkanin abokanan karatu suka yi ta turowa ta manhajoji na WhatsApp da Facebook da makamantansu. Muna ƙorafi zuwa ga shugaban wannan madrasa ta Mu'assasatul Malikiya, shugaban Madrasatul Malikiya a Sheikh Muhammadu Bello Ƙofa. Don Allah, wannan matsalar ta halaccin sallar Juma'a qabla zawal ya halarta ko bai halarta, muna son malam ya muna littafi katanas akan wannan matsalar, domin mun tsawaita bayani, mun tsawaita bincike, duk inda muka gani sai muga cikin manyan littattafai malamai suka ɗauko bayani suka yi kawai, amma ba a yi mata littafi takanas a ce ga littafi nata karan kanta ya inganta ko bata inganta ba. Irin wannan matsalar muna son malam ya muna cikakken rubutu a kanta. Daga ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa malam lafiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu zama lafiya, ya ƙara haɗa kan addinin musulunci ɗaya wuri ɗaya. Dukkanin waɗanda ke son su kawo tarwacewa addinin musulunci da musulmai, su kawo rabuwar kanun musulmai, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala in suna da rabon shirya Allah ya shirye su, in kuma ba su da rabon shirya muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna maganin su, ya ɗaukan musu mataki da hukuncin da ya dace da su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.